Kullum ina faɗa wa mutane kamar mutane ɗariƙa. Yanzu sai ka gamu da wani ya zo ya ce maka ai Salatul Fatih bidi'a ne. Ai kuna ji na faɗa ko?
Ƙwarai.
Sai ce manzon Allah cewa yayi ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallam. Ina ka samu Salatul Fatih? To kaga wanda kawai shi Salatul Fatih ya karanta, bai ci mai Salatul Fatih ba, ko bai san ma'anarta ba, sai kaga ya fara zama a rikirkici. To an ya kuma wannan hadisin, a ɗauki wannan hadisin Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya ke Salatul Fatih? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ko gashi na cikin hadisi ko? To sai kuma Muhammad ɗin nan sai aka siffanta shi, shi Muhammad ɗin ba wani ba shehi aka kawo ba, ba wani aka ba, shi manzan Allah ɗin Muhammad aka shi ne al-fatihu lima ughliqa wal khatimu lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim. A cikin wannan wanne ne ba siffar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Kuma aka ce wa ala alihi, shi a cikin hadisin ko? An zo a cikin kuma salati akan alayensa. Duk wannan dai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad din shine Salatul Fatih. Iyakaci kawai an siffanta shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam siffofi kyawawa, kuma aka ce ala ali, aka ce haqqa qadrihi, aka bashi ai masa salatin nan yadda alƙadarinsa ya cancanta, wa miqdaril azim, da girmansa, da miqdarinsa mai girma. To in ka san alaƙar salatin nan da hadisin nan, wani mutum ya ga dama ya ce maka bidi'a sau 1000 ne, kallonsa kawai za ka yi. Zalika ma balagahum ilm, wannan ilminsa ne, iyakacin da ilminsa ya kai kenan. Amma kai ka san salatin manzon Allah kake, kuma daidai yake da abin da manzon Allah ya ce ka faɗa. Dan Allah ya ce ya ayyuhal zamanu sallu alaihi wa sallimu taslima, ku yi masa salati. Wani salatin kuma ba manzon Allah sallallahu ake siffanta ba, shi kansa salatin ake siffanta, kamar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati. Wannan shi salatin ne ake wanda shi ne zai kuɓutar da mu daga tashin hankali, abubuwa na damuwa da abubuwa na faɗuwa. To idan baka fahimta ba, in baka ɗauko asali ba, ka je kana wazifa, me yasa kake cewa astaghfirullah? Me yasa kake cewa la ilaha illallah? Me yasa kake salatin annabi? Ka ɗauko shi daga asali Qur'ani da sunna. Me yasa kake yi da asuba? Me yasa aka ce kai da la'asar? Ka ɗauko wa'annan lokutan a cikin Qur'ani da sunna. Me yasa ake zikirin juma'a sa'ar ƙarshe kafin faɗuwar rana ranar juma'a? Ka ɗauko shi daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gane? Ba wai ka je kawai ka ga ana yi ka yi ba. To in ka je ka ga ana yi kawai ka tashi ka ga ana wazifa ana zikiri ka je ka yi. Sai wata rana ka je ka ji wa'azin wani ya ce maka ai to wane ne ya ce ku yi, wane ne ya ce a yi da asuba, waye da la'asar? Bidi'a ne. Sai ka zo ka fara rikici, to wace fa wannan abin fa da nake ba daidai ba ne. An gane? So haka shi yasa ake ɗauko ilimi daga tushensa. In wuridi aka baka, ɗauko shi ga tushe, ka fahimci a ina aka ɗauko shi a cikin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka yi abinka a nitse, ka tabbata akan abin da kake. Ba za ka tsaya kana gardama da mutane ba. In sun gaya maka magana sai ka ji su. Tsayawa ka ja da su ba shi da amfani, saboda me? Ba dan su kake yi ba dama. Kuma kai da kake yi ka san cewa dan Allah kake kuma akan sunna kake. Saboda haka tsayawa ma ai ta gardama da su, ai ta ja da su, ai ta faɗa da su, ai ta zage da su ba shi.